محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da kasancewa wannan lokaci kuma a tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya isar muku akan lokaci. Insha Allah za mu saurari sharhu sunna daga bakin Sheikh Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim Darul Hadith, wanda yake gabatarwa daga masallacin Darul Hadith Tudun Yola, Kano. Insha Allah za mu saurari wannan karatu ne tun daga farko har inda malam zai kama a tashar mu na Hadith Hausa TV. To, ba tare da bata lokaci ba, za mu haɗa ku da malam domin sauraron wannan karatu. Fatan za mu yi saurare lafiya.
Mutane suna gani, amma dangane da mata mafi yawancin lokacin su a gida suke, yasa ɓangaren su yayi rauni haka kaɗan. Qulna bala ya rasulullah, sai suka ce haka al'amarin yake. Fa qala fa zalika min nuqsani aqliha. An fahimta? Alaysa idza hadat lam tusalli wa lam tasum? Mace in tana haila ai ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta sallah ko? Qulna bala, sai suka ce haka al'amarin yake. Qala fa zalika min nuqsani diniha. Bai ce fa zalika, ya ce min nuqsani diniha. Thumma sarafa, sannan sai manzo Allah ya kama hanya. Falamma sara ila manzilihi, manzo Allah ya kama hanya, an gama hutuba kenan da wa'azi da gargaɗi da menene da nasiha, sai kama hanya ya je gida. Ja'at Zainab imra'atu bin Mas'ud tasta'zinu alayhi, falamma sara ila manzilihi, da manzo Allah ya je gida, ja'at Zainab, Zainab tazo. Zainab fa'ilu ja'at ko alaysa kadhalik? Imra'atu bin Mas'ud, fama i'rabu imra'atu bin Mas'ud? Tasta'zinu alaihi, tazo tana neman izini, a bata izini ta shiga. Faqila ya rasulullahi hadhihi Zainab, sai aka ce ya manzo Allah, wannan Zainab ce tazo tana neman izini. Faqala ayyu zayani, sai ce wace Zainab ce cikin Zainabawa din? Faqila imra'atu, aka ce matan Abdullahi dan Mas'ud ce. Qala na'am, idhanu laha, ya ce to a ce ta shigo. Fa uzina laha, sai aka ce ya ce manzo Allah ya ce ki shigo, sai ta shiga kenan ko. Qalat, dan sai ce qalat ya nabi Allah, in ba ta shiga ba ai ba za ta yi magana haka ba. Sai ta shiga, sai ta ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, innaka amarta al-yawma bis sadaqati, yau ka ce ai sadaka, kai umurni da sadaka. Wa kana indi huliyyun li fa aradtu an atasaddaqa bihi, ni kuma ina da waɗansu gwalagwalai na, ina son na yi sadaka da su. In manzon Allah ya ce ai sadaka daban yake fada malamin mai wazi ko mai maka zai ce ai sadaka, ai sadaka, karɓa zai shi ya koyi. Manzon Allah ne ya ce ya yi sadaka, ka ce ai sadaka, ni kuma ina da wasu gwalagwalai ina son yi sadaka. Fa za'ama ibn Mas'ud annahu wa waladuhu ahqqu man tasaddaqtu bihi alayhi. Shi Abdullahi da Mas'ud ya riya cewa shi da ƴaƴansa suka fi cancanta na ba su wannan sadaka. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، سيما الله صلى الله عليه وسلم يتي صدق ابن مسعود، زوجك وولدك أحق من تصدقت به عليهم. Mijinki da ‘'ya'yansa su suka fi cancanta ki ba su sadaka ɗin. Wa hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi wa akhrajahu Muslim an al-Hasan al-Hulwani wa ghayrihi an ibn Abi Maryam. Wa Abu Sa'id al-Khudri ismuhu Sa'd ibn Malik ibn Sinan. Amma Sa'd ibn Abi Waqqas فهو سعد بن مالك بن وهيب أبو إسحاق من بني عبد مناف ابن زهرة. وإياد بن عبد الله ابن سعد بن أبي وقاص ابن سعد بن أبي سرين العامري القرشي يعد من أهل في أهل المدينة. أنا أوكن cikin mutanen Madina. Wa qawluhu wa takfurna al-ashira, يعني الزوج. أطلق العشيرة على الزوج، لماذا؟ سمي عشيرا لأنه يعاشرها وهي تعاشره. Saboda gogayyen da suka yi majuna shi aka ce ashir kenan ko. Qala al-Khattabi Fihi dalilun ala anna an-naqsa min at-ta'ati naqsun fi ad-din. Yace ai raguwa in aka samu tawaya a cikin bin Allah, an samu tawaya a cikin addini. Wa fihi dilalatun ala anna milaka ash-shahadati al-aqlu ma'a i'tibari al-amanati was-sidq. Yace abin da ake la'akari da shi a wajen shahada shine ma'ana shine a hankali da kuma la'akari da amana da gaskiya. Wa anna shahadatal mughaffali da'ifatun, shaidan mutum da yake mughaffal da'ifa ce, tana da rauni. Wa in kana radiyan fi dini wal amana. An fahimci wannan hadisin kenan ko? Ya cika alkawarin da yayi. قال الشيخ الحسين ابن مسعود رحمه الله: اتفقت الصحابة، ya ce duk sahabbai sun ijma'i, wattabi'una faman ba'dahum min ulama'i sunnati, daga malaman sunna, ala anna al'amala min al-imani, cewa ayyuka suna cikin imani. Murji'a su ne suka jinkirta ayyuka daga barin ibas cikin imani. Liqaulihi subhanahu wa ta'ala, ya ce saboda Allah madaukakin sarki ya ce: innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, idza zukira Allah wajilat qulubuhum, ila qawlihi wa mimma razaqnahum yunfiquna. Maganar imani ake, aka shigo kuma da aiki ko? Faj'al al-a'mala kullaha imanan, shi yasa ayyuka duk suka zama imani. Wa kama nataka bihi hadithu Abi Huraira, wa qalu, suka ce innal imana, ahli sunna suka ce abin da ake ce mai imani shine qaulun wa amalun wa aqidatun yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'siya ala ma nataqa bihi al-qur'anu fi ziyadati. Abinda ake ce ma imani kenan qaulun, alqawlu yahtasu bil fami ko, wa amalu, al'amalu yahtasu bi sa'ir al-jawarih, wa aqidatun, wal aqida tahtasu bil qalb. Yazidu bit ta'a, imani na karuwa da bin Allah, wa yanqusu bil ma'siya, yana raguwa kuma da sabawa Allah. Alama na taqabil qur'an fi ziyada. Wa jaa fil hadith bin nuqsan fi wasf an-nisa'i. وروي عن عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله. Yana cikin waɗanda suka fi kowa imani shine waɗanda suka fi kyawawan ɗabi'u da masu kuma tausaya ma iyalansu, matansu. Wa ana bi umamata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama: man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-imana. Wa kataba Umar bin Abdul Aziz ila Adi bin Adi. Umar bin Abdul Aziz ya rubuta ma Adi bin Adi ya ce: inna lil imani fara'ida, ya ce imani na da farillai, wa shara'i wa hududa, da shar'o'i da iyakoki, wa sunanan, da sunnoni. Faman istakmalaha istakmala al iman, duk wanda ya cika su ya cika imani. Wa man lam yastakmilha lam yastakmil al imana, wanda bai cika su ba bai cika imani ba. Fa in aish fa sa'ubayyinuha lakum hatta ta'malu bihi, in Allah ya sa na rayu zan bayyana muku dan ku yi aiki da shi. Wa in amut, in kuma na mutu, fama ana ala suhbatikum bi harisin. Wattafaqu ala tafadul ahli al-iman, ahli sunna kuma sun yi ijma'i cewa mu'minai daraja daraja ne, matakai ne fil imani, wa tabayunihim fi darajatihi. Qala Ibn Abi Mulaika: adraktu 30 min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abi Mulaika ce na riski sahabbai mutum 30, kulluhum yakhafu nifaqa ala nafsihi, kowanne yana tsoron nifaka akan shi. Ma minhum ahadun yaqulu innahu ala imani Jibril wa Mika'ila, ba wanda ya isa ce shi imanin shi kamar imanin Jibril ne da Mika'il. Ma'ana mu'minai ma matakai ne kenan ko. Wa qala Mu'adh: ijlis bina nu'minu sa'atan. Mu'adh ya ce zauna mu yi imani a lokaci ɗaya, awa ɗaya ko lokaci ɗaya. Wa karihu an yaqula ar-rajulu, suka ki mutum ya ce ana mu'minun haqqan, ana mu'minun haqqan, kace ni mu'mini ne haqqan. Bal yaqulu ana mu'minun, sai dai kace ana mu'minun.
Wa yajuzu an yaqula ana mu'minun insha Allah. Ya halatta ka ce ana mu'minun insha Allah. Insha Allah wannan da ka ce la ala tashkik, ba shakka ba ne, la ala ma'ana shakk fi imanihi wa i'tiqadihi min haythu ilmihi bi nafsihi. Ba wai kana shakkan imanin ka ba ne ko menene, ka yi imani ka tabbatar da haka yake. Fa innahu fihi ala yaqinin wa basira, saboda mutum yana kan yakini ne da basira akan imanin shi da gaske ke. Bal ala ma'ana al-khawf min su'il aqiba. To me yasa ka ce insha Allah? Yace ai kai baka san ƙarshen rayuwarka ba, Allah ne ya san wannan. Wannan kuma yana cikin ilimin Allah madaukakin sarki. Wa khafa ilmi Allah ta'ala fihi alaihi, fa inna amra as-sa'adati wa shaqawati yabtani ala ma ya'lamu Allah min abdihi. An fahimta? Wa yahtimu alaihi amrahu la ala ma ya'lamuhu al-abdu min nafsihi. Wal istithna'u yakunu fil mustaqbal. Sannan kuma ka ce to ga cewa istisna yana zama wani abin da zai zo daga ba, ba abin da ya wuce ba. Wa fi ma khafi alaihi amruhu, da abin da kuma ya buya gare ka baka san hakikanin al'amarin ba. La fi ma madha wa zahara, ba a cikin abin da ya wuce gashi na ya fito fili amma kuma ya wuce. Fa innahu la yasuqu fil lughati liman tayaqqana annahu qad akala wa shariba an yaqula. Yace a cikin harshen larabci ba daidai ba ne ka sani ka ci abinci ka gama ka ce na ci abinci insha Allah, ba zai dace da hankali ba. Amma ka ce zan ci abinci insha Allah, akaltu insha Allah wa sharibtu insha Allah, wa yasihu an yaqula akulu wa ashrabu insha Allah. ولو قال أنا مؤمن من غير استثناء يجوز. ya ce ni mu'mini ne bai ce insha Allah ba, ya halatta. لأنه مؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله مقر بها من غير شك. قال سفيان الثوري، سفيان الثوري يتي: من كره أن يقول أنا مؤمن إن شاء الله فهو عندنا مرجئ، يمد بها صوته، فهو عندنا مرجئ، فإنه عندنا مرجئ. وقال أيضا: خالفنا المرجئة في ثلاث. Yace murji'a sun saba wa da ahli sunna a cikin abubuwa guda uku. Na farko, nahnu naqulu al-imanu qawlun wa amalu. A riki wayannan abubuwa. Ahli sunna suna cewa al-imanu qawlun wa amalun, wa hum yaquluna qawlun bila amali. An fahimta? Wa nahnu naqulu yazidu wa yanqus. Ahli sunna suna cewa imani yana karuwa kuma yana raguwa. Wa hum yaquluna la yazidu wa la yanqus, baya karuwa baya raguwa. Wa nahnu naqulu nahnu mu'minuna bil iqrari, wa hum yaquluna nahnu mu'minuna inda Allah. Mu muna cewa mu mu'mine ne da tabbatar da abin da muka yi na imani. Sun ce a nahnu mu'minuna inda Allah, mu mu'minai ne a wajen Allah, a cikin ilimin Allah kenan ko. Fala nadri ma hu. Wa qala aidan nahnu mu'minuna wan nasu indana mu'minuna, wa ha'ula'i alqawmu yuriduna minna an nashhada anna inda Allah mu'minuna, wa lam yakun hadha fi'alu man madha. Wannan ba aiki wanda ya wuce ba ne a wajen Allah, hukunci wajen Allah baka san abin da yake ƙunshi ba, don Allah shine ya san me zai zama ƙarshen al'amarinka. Wa kadhalika la yajuzu li ahadin an yaqula ana mu'minun fi ilmi Allah. Baya halatta mutum ya ce ni mumini ne a cikin ilimin Allah, li'anna ilma Allah la yataghayyaru, saboda ilimin Allah ya baya canzawa. Kai ko sai ta yi yanzu kana mumini, gobe ka zama kafiri, ko yana kafiri gobe ya zama mumini, ba haka ba ne ba. Wa qad yatabaddalu halul insani fa yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, wa na'udhu billahi min al-khizlani wal kufri ba'da al-iman. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda la ya'malu fi ma yara an-nasu bi amali ahli al-janna. Mutum zai tashi yana aiki, mutane suna ganin aikin in ahli aljanna, mu'mini ne wannan kenan ko. Wa innahu min ahli an-nari, a kashin gaskiya kuma shi dan wuta ne. Saboda me? Ana la'akari ne da abin da ya cika a kai. An fahimta? Qala ash-shaykh al-imam wa liya'tabir al-mu'tabir bi iblis, ko mutum ya la'akari da iblis. Fa innahu ma'a makanatihi min haythu adh-dhahir fi ma bayna al-mala'ikati qabla khalqi adama. Iblis aida yana da matsayi matsayi a cikin kafin a halicci annabi Adam. Badalahu min Allah ma lam yakun yahtasibu, sai wani abin kuma ya faru abin da bai taba tsammani ba.
Wala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasiruna. Wa nas'alu Allah al-karim husn al-aqiba wal khatma bis sa'ada. ولذلك اتفقوا على أنه ليس لأحد أن يحكم لنفسه ولا لشخص بعينه أنه من أهل الجنة أو من أهل النار. Isa ahli sunna suka ce ba wanda ya isa yanke hukunci wani dan aljanna ne ko wani dan wuta ne. Litasatturi awakhir umur al-ibadi ala al-khalqi, saboda ƙarshen al'amarin bayi abu yake Allah kada shi ya sani, sirri ne. Wa haqiqatul imani ma yu'addi al-abda ila maw'udillahi ta'ala min an-na'im al-muqim. Hakikanin imani kuma shine imanin da zai sa ka samu sakayya ranar lahira, kama na mutum ya mutu kan imanin kenan. Bal narju lil muti'i husnal ma'abi. Ahli sunna suna cewa muna fatan alkhairi ga wanda yake aiki, mumini ko mai aiki mai bin Allah, sai mu ce muna masa fatan alkhairi ya mutu akan haka. Wa nakhafu ala mujrimi su al'azabi, zaka je wajen azzalimai kuma mujrimi sai ce ana masa tsoron mummunan ƙarshe. Illal anbiya'a, sai dai annabawa kadai su ne matsalarsu an gama da ita. Wa man shahida lahu rasul sallallahu alaihi wasallam bil jannati min as-sahaba, da kuma wanda manzon Allah ya masa shaida da aljanna cikin sahabbai. Duk wanda manzon Allah ya masa shahada, sai dai ka je kana bata lokaci ka ɗauki kanka kana buga dutse kana cewa zaka karya dutse. Sai a ce kanatihin saharatan yawman liyuhiyaha falam yudirha wa awha qarnahu alwa'il. Wahum su ne Abu Bakr wa Umaru wa Uthmanu wa Aliyun wa Talhatu wa Zubairu wa Sa'd ibn Abi Waqqas wa Sa'id ibn Zaid wa Abdurrahman ibn Auf wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah wal Hasan wal Husayn wa nisa'un nabi sallallahu alaihi wasallam, da dukkan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ‘yan aljanna ne. Fa inna naqta'u lahum bil jannati bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qawluhu sidqun. Wa kadhalika kullu man warada fihi bi'aynihi nass kitabin aw sunnatin hukima bihi binarin aw janna, sai a tabbatar da shi haka nan don nassi ya zo a ciki. Mun kaga kun ka ɗauki karatu wajen manyan malamai rikewa kake yi, kada ka je kuma shakka ta zo da duk sa'an da mutum ya zo yana hayaniya kana kallon shi ko jahili ne ko ba shi da lafiya ko dan menene dan menene dan menene, sai ka san mece ina gaskiya take sai ka yi riko da ita. Me maqaqidan ahli sunna wal jama'a? Duk manzo waɗanda manzo Allah ya musu shahada shaida cewa ƴan aljanna ne, ƴan aljanna ne. Farko su shine wa? Sa'an nan wa? Sa'an nan wa? Sa'an nan wa? Sa'an nan ga suna har zuwa ƙarshe. Ya ce da duk matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk wani wanda zai zo ya fada ma akasin haka, ko ba shi da lafiya ko yana da ciwon zuciya ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza, ko alal aqall ba shi da albarka. Qala shaykh, rashin albarka shi ke kawo waɗannan abubuwa. Kamar yadda muka fada, a ce mutum Allah ya la'ance shi, dama la'anan nan ne shi yasa la'antar ta sa ya iya shiga abin na wannan abin da ya inda babu la'antar ba zai iya yi ba har abada. قال الشيخ الحسين بن مسعود رحمه الله: أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن أبي جمرة قال يتي كنت أقعد مع ابن عباس يجلسني على سريره. Yace na kasance ina zaune tare da Ibn Abbas, yana zama zai na zauna a kan shimfidarsa. Fa qala, sai ce aqim indi hatta aj'ala laka sahaman min mali. Ci zauna yana har na zo na yanka maka wani rabo a cikin dukiyata na ware na baka. Fa aqamtu ma'ahu shahrayn, sai na zauna wajen wata biyu. Thumma qala, sa'an nan sai ya ce min inna wafda Abdul Qais lamma ataw an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man al-qawm. Wafd Abdul Qais, Da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce musu manil qaumu, su wane ne? Aw manil wafdu? Qalu Rabi'a, suka ce daga kabilar Rabi'a muke. Qala marhaban bil qaumi aw bil wafdi ghayra khazaya wala nadama. Lale maraba da ku waɗanda suka shiga a musulunci ba tare da an takura musu ko an yake su ba, ba kunya ba rashin mutunci, da cikin mutuncinsu suke. Qalu ya rasulullah, sai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna la nastati'u an na'tiyaka illa fi shahr al-haram. Ya manzo Allah, ba ma iya zuwa wajenka sai dai watan haram, lokacin da aka ajiye yaki, shahr al-haram kenan. Wa bainana wa bainaka hadha al-hayy min kuffari Mudara, saboda tsakaninmu da kai akwai kafiran Mudara, da mun zo yaki za su ce in ba an ajiye yaki ba za mu iya zuwa wajenka ba. Famurna bi amrin faslin, saboda haka manzon Allah ka umurce mu da wani al'amari da yake aka rarrabe mana komai da za mu yi, saboda me? Nukhbiru bihi man wara'ana wa nadkhulu bihi aljanna. Mu je mu isar da sako waɗanda mutanen unguwanmu da kawai da jama'anmu, kuma wannan abin da ka faɗa mana in muka yi shi za mu shiga aljanna. Wa sa'aluhu anil ashirba, suka tambaye shi dangane da abubuwan da za su sha, me za mu sha, ya za mu yi cikin me za mu yi tsimi saboda kar a sha giya. Fa amarahum bi arba'in wa nahahum an arba'in, sai manzo Allah ya umurce su da abubuwa guda huɗu, ga wayansu abubuwa guda huɗu ku riƙe su, ga wayansu guda huɗu kuma ku kiyaye su. Amarahum bil imani billahi wahdahu, ya ce ku yi imani da Allah sarki wahdahu la sharika lahu. Qala, sai ya ce atadruna mal imanu billahi wahdahu, ko kun san menene yin imani da Allah madaukakin sarki wahdahu la sharika lahu? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Da ya tambaye su abin da suka faɗa kenan. Qala shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. An kawo su guda biyu, idza ijtama'a iftaraka wa idza iftarakata ijtama'a. Haka ce la ilaha illa Allah lazima min zalika Muhammadun rasulullah. In an ce Muhammadun rasulullah tadammana zalika an la ilaha illa Allah. To amma in aka kawo su la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, la ilaha illallah da ma'ana, Muhammadun rasulullah da ma'anarsa. Mafhum? An fahimce su? Wa iqamis sala, iqamus sala, a tsaye da sallah, wa ita'uz zakati, da ba da zakka, wa siyamu ramadana, wa an tu'tu min al-maghnami al-khumsa. In aka yi yaki, riban yaki, a ba da 1/5 a cikin riban yaki. Guda huɗu kenan da aka umarce su da shi. Wa nahahum an arba'in, ya hana su yin wa'insu abubuwa guda huɗu: anil hantami wad dubba'i wan naqiri wal muzaffati, wa rubama qala al muqayyar. Wa'insu mazubi ne inda ake tsiman abu, tsimin inabi ko dabino. Sai ce kar a yi cikin kututturen dabino, yana da nauyi, yana da kauri, in aka sa abin in ya lalace zama giya ma ba za ka sani ba. Amma abin da ba shi da tauri, ba shi da ƙarfi ne, in ya zama giya shi ya tsaga abin, shi ka san wannan abin ya zama giya. Shi ne ya fada musu na guda huɗu kamar da zai bayani. Wa qala ihfazuhunna, ku kiyaye waɗannan abubuwa. Wa akhbiru bihinna man wara'akum, ku je ku isar da sako. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim an Abi Bakr bin Abi Shayba wa Muhammad bin Bashar wa ghayrihima an Muhammad ibn Jafar an Shu'ba wa Abdullah ibn al-Abbas wa Abdullah ibn al-Abbas ibn Abd al-Muttalib Abu al-Abbas al-Hashimi al-Qurashi. Hashimin dangi ne kuma ba Quraishi ne, Abdullahi dan Abbas kenan. Wa kunyatu al-Abbas Abu al-Fadl, ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas bafan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-kunyarsa shine Abu al-Fadl. Wa mata Abdullahi ibn Abbas bit-Ta'if, Abdullahi dan Abbas Ta'if ya rasu sanata 68 wa huwa ibnu 71, yana dan shekara 71 ya rasu. Wa mata al-Abbas fi sitta min khilafati Uthman. Sayyidina Abbas kuma ya shafi an samu shekara 6 cikin khilafar Sayyidina Usman shi ya rasu. Wa Abu Jamrata ismuhu Nasr ibn Imran ad-Dubai, وقد يروي أيضا عن ابن عباس أبو حمزة واسمه عمران بن أبي عطاء واسطي ثقة. وهو ابن الحجاج ابن أبو بسطام من الأزد مولى ابن أتيك، مات سنة 160، وهو ابن 75 سنة. yana ɗan shekara 75, shekara 75. ومولده ومنشأه بواسط. قوله غير خزايا، فالخزايا جمع خزيان، وهو الذي أصابه خزي وعار. Wanda ya samu khizi da ar, aibi kenan. Yuqalu khaziya ar-rajulu khizyan fa huwa khazayanun, wa yuqalu khaziya idza istahya, yana karɓan wannan yana ɗaukan wannan. Wal masdar minhu al khazaya, al khazayatu, wa ma'anahu annahum dakhalu fil islam taw'an, wai sun shiga cikin musulunci ne da zabin ransu. Lam yusibhum makruhun min harbin, ba yakansu akai ba, aw sabiyin, ba a yake su ba, ba a ribace su ba, ba a ribace su ba abin da zai sa musu kunya ko da kaskanci. Wan nadama min nadamati, wa kana yanbaghi an yaqula nadimina, li'anna nadama jam'u nadman, illa annahu akhrajahu ala wazni khazaya kama qalu innahu la ya'tina bil ghadaya wal ashaya, wa innama tujma'u al ghadatu bil ghadawati. Wa qawluhum murna bi amrin faslin, ay bayyinin wadihin, bayyananne fili, ينفصل به المراد ولا يشكل, abin da komai zai fito fili ba mushkila. Wal hantamu aljarra, gora kenan, yuridu al intibaz fiya, abin da za a yi tsini a sama dabino ko kuwa inabi a ciki. Wad dubba'u al qar'a, wan naqir aslu an nakhlati yunqaru fa yuttakhadhu minhu awiya yuntabazu biha fiha. Wannan duk mun yi maganan su ya fi shekaru nawa ko. Wal muzaffat, abin da ake ce al muzaffat, as-siqa'u alladhi qad zuffat, inda ake tsimi sai aka zo aka shafa masa kwalta ko mai, iska ba ta shiga a ciki. To da an sa abu ciki aka rufe, yanzu yanzu sai zafi zai zama yana buga, yana buga, yana ya zama giya kenan. Ay rubbiba bizafti bizifti wa huwa al-qir, kwalta kenan. Wannan anil intibaz fi hadhihi al-awiya laysa li a'yaniha, wa'annan abubuwan da aka shekara ayi tsimi a ciki ba wai dan su kansu ba, walakin lima anna hadhihi awiyatun matinatun qad, abubuwa ne masu kauri, in aka zuba abu ciki ko ya lalace ya zama giya, ba za a fahimta ba, sai ka ɗauka ka sha sai ka bugu. Amma in abin ba shi da kauri, ba shi da ƙarfi, in ya zama giya zafin zai huda abin da kaga an ya huda abin kasa ya zama giya kenan, ba za ka sha ba. Shi yasa aka hana su ko. Walakin anna hadhihi al-awiyatu matinatun qad yabushu sharabu fiha fa yasiru muskiran ولا يعرفه صاحبه فيشربه. وغير المزفة من أسقية الأدم إذا نش فيها الشراب ينشق. In ba aka kawo jak, aka kawo salaka, aka kawo ko fata, wani abu aka tsima abin da aka tsima a ciki, in yayi zafi ya ɗau giya, sai abin ya fata ta tsage ko gora sai ta fashe, to shi a san wannan ya ɗau zafi, shi sa aka hana su. Fa ya'lamu bihi sahibuhu fa yajtanibuhu, fa in alima annahu laysa yunash liqurbi zamani fala ba'sa bi shurbinha kullaha. Yace wayannan abubuwa duk in an sa abu bai jima ba, kaman jiya jiya aka saka ko da zuwa aka saka, zaka yi ɗauka ka sha tunda bai zamo giya ba. Wa dalilu alaihi ma ruwiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, dalili shine ya ce ai manzon Allah ya ce kuntu nahaitukum anil dhurufi fashrabu fi kulli wi'a'in ghayra an la tashrabu muskiran. Da na hana ku karku yi tsimi a cikin wannan, a cikin karku yi tsimi a cikin wannan. A'a, yanzu duk abin da za ku yi tsimi ku yi tsimi a ciki, amma kada ku sha giya. Ma'ana duk abin da tsimi a ciki zai zamo giya to kada ku yi kenan. An fahimta? Wa fil hadith bayanu anna al a'mala min al imani. Wannan hadisi yana nuna cewa ayyuka suna cikin imani. Haifu fussira al-imanu bi iqamis salati, saboda da aka zo za a fassara imani sai aka kawo tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, wa sawmi Ramadan, wa i'ta'il khums min al-ghanima. Wa fihi anna iblagh Wa ta'lim ilmi wajibun. Yace cikin wannan hadisi yana nuna cewa a ilmantar da mutane wajibi ne. Haythu qala wa akhbiru bihinna man wara'akum, wa akhbiru bihinna man wara'akum. Waɗannan tawaga ce ta fito daga gare su ko ƙauyen su suka zo, to daga nesa kenan suka zo. To lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantarwa, wani sai taso ya zo ya yi sallah, ya ji karatu wajen manzo Allah, in ya koma gida unguwansu ƙauyensu sai ya je ilmantar da su shi ma. An fahimta? Kabiru sai je ilmantar da su shi ma. To da haka ake yada ilimi. An fahimta? Aha. وقيل لوهب بن منبه أليس لا إله وقيل لوهب ابن منبه أليس كذلك؟ أليس لا إله إلا الله مفتاح الجنة؟ Aka ce ma Wahab bin Munabbih, la ilaha illallah ba wannan kalma ita ce mabudin aljanna ba. Ma'ana duk wanda ya faɗi la ilaha illallah ai magana ta kare kenan. Qala bala walakin laysa miftahun illa lahu asnan. Yace eh, amma ai duk wani mabudi yana da haƙora. Fa idza jita bi miftahin lahu asnanun futiha laka. In ka zo da mabudin da yake da haƙora sai a buɗa maka. Wa illa lam yuftaha laka, in mabudin ka kawo bashi da haƙora ka saka shi ne ka zira ka cire ba zai buɗe ba. An gama da wannan, ya ba da ya cika alkawarin da yayi. Babu halawatul imani wa hubbullahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Babin da ya zo na ɗanɗanon imani da san Allah da manzansa, da san Allah da kuma san manzonsa sallallahu alaihi wa sallama. Qala Allah ta'ala wallazina amanu ashaddu hubban lillahi, wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. Wa qala habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum. Wa qala tabaraka wa ta'ala qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum ila an qala ila karɓi zuwa ƙarshen aya. Wa qila fi qawlihi la yamassuhu illa al-mutahharuna la yajidu ta'amahu wa naf'ahu illa man amana bil qur'ani wa la yahmiluhu bihaqqihi illa al-muqin, liqawlihi mathalu alladhina humilu at-taurat thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfaran ila akhir ila surah al-jum'ah. Qala ash-shaykh al-Husayn ibn Mas'ud rahimahullah أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي ثلاث وإنس طبيعو غدا وإنس الأمر غدا من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Duk wanda ya taru ya samu wannan guda uku to zai ji ɗanɗanon imani, zaƙin imani. Su waɗannan abubuwa guda uku su ne waɗanne ne? Na farko, man kana Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wanda yake son Allah da manzonsa fiye da kowa, fiye da kanka, fiye da iyayenka, fiye da siyasanka, fiye da dukiyarka, da kasuwancinka, da kasarka, da mulkinka, da komai da komai. To daga nan zaka ji ɗanɗanon imani. In ba haka ba ka babu imani ma balle ka ji ɗanɗanon. Wa man ahabba abdan la yuhibbuhu illa lillahi, da kuma kaso mutum musulmi saboda Allah. Wa man yakrahu an ya'uda fil kufri, da kuma wanda baya son ya zamo kafiri. Bara in anqazahu Allah kama yakrahu an yulqa fil nari, wanda Allah ya yi masa alkhim, wanda Allah ya masa muwafaka ya zama musulmi, to ya kada ya kuskura ya so ya zama kafiri balle ya shiga wuta. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi wa akhrajahu Muslim an Muhammad bin Ibn al-Musanna wa Muhammad bin Bashar an Muhammad bin Jafar an Shu'ba. Wa qawluhu man yakrahu an ya'uda fil kufri, Wanda ba ya'uda ada baya nuna cewa ya koma, a'a, bi ma'ana sara ya zamo. In aka ce ya koma, mana ya taba shiga kenan ko. فالعود قد يكون بمعنى الرجوع إليه بعد ما دخل في الإسلام، وقد يكون بمعنى المصير إليه ابتداء. ومنه قوله في قصة شعيب: أو لتعودن في ملتنا أو لتسيرن في ملتنا. Tunda bai taba shiga kafirci ba aiko mana ada ya karo an ta yauda fil kufri. Qala qaumun ma'anahu latasirunna ila millatina li'anna shu'ayban lam yakun qattun ala al-kufri. وقيل الخطاب مع أصحاب شعيب الذين دخلوا في دينه واتبعوه بعدما كانوا كفارا. قال الشيخ الحسين بن مسعود: قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إيش منظور الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يؤمن أحدكم، babu ɗayanku da zai zama mumini, hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ba za ka taba zama wa mumini ba sai son manzon Allah ya fi ƙarfi a cikin zuciyarka sallallahu alaihi wasallama, da kanka da 'ya'yanka da iyayenka da duniya baki ɗaya. هذا حديث متفق على صحته، وأخرجه مسلم عن محمد بن مثنى وابن بشار عن محمد بن جعفر عن شعبة. وقتادة هو قتادة بن الدعامة السدوسي الأعمى أبو الخطاب البصري، مات سنة 117 بواسط، وولد سنة 60. قال أحمد بن حنبل: مولد قتادة والأعمش واحد. وقتادة الأعمش لوكاشي ذاك هيفيس. قال بكر بن عبد الله المزني: من أراد أن ينظر إلى أحفظ أهل زمانه فلينظر إلى قتادة. To manzo Allah ce: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi. Ka so manzo Allah fiye da yadda kake son ubanka da mahaifiyarka da 'ya'yanka da siyasarka da kasarka da dukiyarka baki ɗaya, wannasi ajma'ina, da duk baki ɗayan mutane. Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mutane duk za su ɗauki kansu su fanshi manzon Allah, to sun yi daidai kenan, ba su yi hasara ba, ba a yi hasara ba. To amma a fanshi manzon Allah lokacin da yake sahabbai kenan. Yanzu za a fanshi manzon Allah, me za a fansa? Zan fanshe shi game da kaza, ma'ana in je in mishi gadi kar a zo a yi mishi kaza, ko in na ji an yi kaza in je in za a yi mishi kaza. Yanzu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin da Allah ya kawo shi ya zo yayi, ya zo ya gama. A lokacin da yake da raye Allah ya kare shi, ce wallahu ya asimuka minan nas. Wata rana manzo Allah ya gare ce, to ku masu yi min gadi, masu yi tsaro na, duk kowa ya je kama gabansa, Allah ya kare ni, ku tafi. Wata baturiya da ta karanta wannan maganan ta ce mutum zai iya yaudari kowa amma ba zai yaudari kanshi ba fa. Mutum zai iya yaudari kowa amma ba zai yaudari kanshi ba. Ya ce su tafi, Allah zai kare shi. Wannan bawan Allah ne, Allah ya san Allah na kare shi, in ba haka ba zai taba yiwuwa haka ba. Da haka ta musulun, abin da yasa ta musulunta ke. An fahimta? Yasa duk sa'ad da wata mas'ala ta tashi game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaukaka in da ce za a ce za ta kara manzo Allah ɗaukaka, shi a ce ta kara masa ɗaukaka kenan. To yanzu wace ɗaukakan me kuma? Bayan an yi ɗaukakan, an tafi, an tafi, an tafi, har Allah ya ɗauki kayansa. Ya ce abin da aka ce na zo na yi, na yi. Hal ala hal ballagt, ala hal ballagt, ala hal ballagt, Allahumma fashhad. In Allah zai ma shaida kuma, to tambaya su kuma na me? Allah ya ma shaida cewa ka isar da sako, ina za a je a yi shari'a? Gabar Allah. To shi da shaidar ka kuma. To magana ta kare. Shi yasa matsala in ta danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fi kowa sanin yadda matsaloli suke tafiya fa. Ma'ana zafin kafirci ne da duhun kafirci shine yake kawo musu wayannan abubuwa da suke yi. Kuma sun ga waɗanda suka yi ba su ci nasara ba.
Waɗanda suka zo suka yi ba su ci nasara ba, to su ma sun san ba za su taɓa cin nasara ba. To amma ƙaddarar Allah ta riga fata cewa sai sun sha wahala, sai sun ji ba daɗi, sai sun kasa bacci, sai komai ya rikice musu. Tun daga ran da ya faɗi kan maganar da ya faɗa har yanzu bai iya bacci ba, kullum cikin tashin hankali yake. To riba me ya ci? A inda kake tsammanin ba wanda zai daga ma yasa, a daga ma yasa, a maka cin mutunci, dan me zaka taba wanda ba a isa a taba shi ba? A nuna ma dan me zaka taba wanda ba a isa a taba shi ba? Baya nan abin da kai ba zai shafe shi ba, ba zai zama tabo ba, ba zai taba komai ba. Amma dan me tana jin zafi, kowa yana jin zafi, dan me zaka taba wanda ba a isa a taba shi ba duniyan nan a zauna lafiya ba? Ma'ana ana koya maka hankali kenan. Duk duniya ko ina tare wannan ana zanga-zanga, ana kaza kaza, ana saboda me? Saboda shi ya shigar ya sa kansa abin da ya ɗauko ma kansa abin da ya fi ƙarfin shi. To yanzu zai samu darasi cewa lallai ya taba wanda ba a isa a taba shi a kwana lafiya ba, tare da cewa kuma ba taba shi aka yi ba, ba abin da zai shafe shi. Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, Allah ya yabe shi. To sai duk duniya su zo su ce ba su yabe shi ba, maganar wace ce gaskiya? Maganar wace ce ke da ɗaukaka? Maganar wace ce gaskiya? To ashe ba da shi ake ba, da wa ake? Da ni, da kai, da wane ne, da wane, da wane ne. Shi ne wannan, shi ne kai ma kake jin zafi da ce shi, Allah ya tsine mishi, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. Amma in ba haka ba, ai dama la'ananne ne, tsinanne ne, ko ka fada ko baka fada, Allah ya la'ance shi, ya tsine masa. Ba haka ba ne ba? قال الشيخ الحسين بن مسعود، أليس كذلك؟ هذا حديث متفق عليه منكر دمه. وقتادة قال قال أخبرنا الشيخ الحسين بن مسعود قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا يحيى بن سليمان بن يحيى، أليس كذلك؟ قال حدثني ابن وهب قال أخبرني حيوة قال حدثني أبو عقيل زهرة ابن معبد أنه سمع جده عبد الله بن هشام قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب. Yace mun kasance tare da manzon Allah, manzon Allah yana riƙe da hannun Sayyidina Umar Ibn al-Khattab. Fa qala lahu Umar, she Sayyidina Umar ya fada ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Ya manzo Allah, wallahi na fi son ka da komai sai dai zuciyata da take raina da yake cikin kirjina. Mana hubbu tabi'i kenan, soyayya ce ta tabi'a, tabi'an mutum yana son kanshi, yana son na kusa, tabi'a kenan. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce la ha wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, hatta akuna ahabba ilayka min nafsika, sai na zamo kafi so na da ranka. To daga nan sai na Umar ya san ashe wannan su ce ta addini, ba soyayya ce ta tabi'a ba. Tabi'a mutum ba yana son kanshi ba, to sai a nuna maka akwai abin da ake so. Wannan umurni kenan aka bashi. Fa qala lahu Sayyidina Umar ya auna, ya auna, ya duba, ya je ya dawo, kai wannan matsalar fa ba karama bace. Fa qala lahu Umar fa innahu al'ana, ya ce tabbas yanzu wallahi na rantse da Allah, la anta ahabbu ilayya min nafsi, wallahi na fi son ka da raina da kaina. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam al'ana ya Umar, yanzu ka zo, yanzu ka samu imani. Da ka fi son ranka da ni wallahi babu imani. Ba ya ce fadainahu bil arwahi law kana yuftada.
Fa kullum bihi ba'da dalali gadi tada alaysa kadhalik? Eh. هذا حديث صحيح قبل يا ذاك kai ka so manzon Allah fiye da ranka da kowa da kowa. Gashi siyasarka da kasuwancinka da dukiyarka sun fi maka Allah da manzon sa da addinin Allah. Yaya za a yi an waye gari ranar lahira? Ya za a yi an waye gari an samu kowa ya samu kanshi a cikin ga rayuwa ana nan, waɗanda ake barin addini don su ɗin su kansu azaba suke son su yi muku. Ba abin da yake damun su kamar addinin musulunci. Yaya ake yi ne a Ka'aba ko masallacin mutane su yi sahu, ba wani ba kirkirin su aka yi ba, ba ƙungiya ba ce, ba wani abu a'a, kowa ya je da kansa da karan kansa, amma su yi sahuwar lokaci ɗaya da an ce azumi ya kama kallo ya koma sama kenan har bayan hajji. Yana kunan su, yana damun su. Shine shi su kirkiro kaza, suka kirkiro abubuwan da suka karya kowa, suka kashe mutane, suka karya dukiyar mutane da tattalin arzikin mutane. Ba haka ba ne ba? Da aka kusa zaɓe shi suka zo suka shirya, suka kulla shiririta a dawo da umra, a dawo da hajji, saboda suna da tasarrufi a wajen. To an dawo da umra kuma yadda suke so ko yadda shari'a take so. Wanda ya shekara 51 ba zai je umra ba. Daga shekara 18 zuwa 50, wanda ya sama da haka ba shi ba umra. Sai a haƙura ko? Sai a haƙura ko? Bukatarsu ba za ta biya ba wallahi. Ba radda bukatarsu za ta biya. Waɗanda ke musu ciniki da addini da su ma ba radda bukatarsu za ta biya. Addini dai na Allah ne. Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu ke kare addinin mu. Da a ce lallai sai manzon Allah na nan addini zai tafi, da Allah zai bar shi har ƙarshen duniya. Allah ya ɗauki abin shi ya tafi da shi. To kuma sai me? Sai Allah ya ce ba addini kenan. Allah shi ke kare addini har yanzu. A ƙasar da ake so a kaskantar da musulunci, a kasan ake samun mutane da zabin ransu su ɗauki addinin musulunci, su sha wahala ne a hana su, ai menene da menene, su buga ƙirji addinin musuluncin suke so. To ya za ka yi da su? Haka Allah ya yi. Allah shi ke kare addinin shi. Duk wani wanda yake jin yana iyawa ya isa ko ya menene, wallahi yana bata lokacin shi ne. Haka Allah ya ce. Addinin Allah shine zai samu rinjaye har ana da kasa. Alaysa kazalik? Me Allah ya faɗa? Ina aya? Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, ana faɗi wannan. Ba. A gyara wannan. Ya aka yi? To sola ba za ta yi ba kenan. A lokaci ya cika. Ina muka tsaya? To shi kenan. Li yuzhirahu ala dini kullihi. So ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu ala ad-din kullihi. Ina ma'ana walau karihal kafiruna mushrikuna suna nan din ba wai ba su ba ne, amma ba abin da za su yi. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.
Masha Allah, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan.
Taku a koda yaushe Zainab Musa Usman muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.